Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 12. Sai ya ninke fefa ya ɗauki briefcase ɗinsa ya fito falo ya zauna bisa cushion. Bai fi minti 5 da zama ba, Fadila ta fito cikin shigar doguwar riga ready made. Red color ta kama ta daga sama. Ƙasa ta buɗe, sai ta yi ɗaurin zamani da gyalen kayan, fuskarta ta sha mai kamar za ta gidan biki. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, ta sanya baƙin sarƙa da ɗan kunne mai ratsin golden brown a jiki. Takalmi da jaka baƙi, cikin natsuwa ta ƙarasa falon. Ta samu guri ta zauna ta gaishe shi, ya amsa fuska ɗauke da damuwa. Ya Fahad, yau zan koma Abuja, to za ka so min weekend ne ko ni ce zan zo maka? Guntun murmushi ya ce, duk wanda kika zaɓa, Allah ya kiyaye hanya. Da fatan za ki biya ki salama da su Ami ko? I, zan biya kafin na wuce, amma gidan mama sai na dawo hutun weekend za ni na yi mata yini. To yayi kyau, Allah ya kai mu. Sai ta miƙe ta fice, dama already ta riga ta fitar da kayanta, ta sa a bayan boot. Ba bin bayanta da kallo sai ya soma fitar da kwalla, kansa ya fara sarawa, jingina bayansa ya jikin cushion, yana jin kamar ya fasa ba ta sakin. Har sai da ya ji karar fitar motar ta, kana ya tashi ya zauna. Fadila ta isa gida ta samu Ami a falo ta gaishe da ita. Bata samu Abba ba domin ya tafi Katsina da sassafe. Abdul yana ta tsokanar ta har ya fice daga gidan. Ami ta ce, yanzu Fadila da wannan shigar zaki tafi Abuja? Wai me yasa baki san kin girma ba ne ba? Kuma Fahad din na kallon ki ya barki kika fito haka? Kai Ammi, ni ban ga abin aibin wannan shigar ba. Tunda a mota nake yawo, sannan Fahad wayayye ne, bai da matsala da shigata. To Allah ya kyauta da wannan wayewar. Ina da tunatar da ke wannan ba shiga ta 'ya'ya masu tarbiyya ba ce, sannan ki riƙa tunawa da igiyar aure uku a kanki. Shi addini babu ruwansa da irin wannan wayewar, balle ki masa kwaskwarima. Wayewa kala biyu ce, akwai wayewa addini, shine wanda mutum ya tashi ya nema ilimin addini, ya kuma waye akan kiyaye dokokin Allah da bin hadisan Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine wayewa ta haƙiƙa. Wayewa ta biyu shine yadda 'yan boko suka aro al'adun Turawa suka maida shi ɗabi'arsu ta barikanci. Mutum ya bari shaiɗan ya yi tasiri a zuciyarta, abin da yake haram ya halasta wa kansa. Saboda tsabar wayewa za a take gaskiya a bi hanyar ƙarya. Wayewar da za ki bi dokokin Allah. Wannan shi ake kira da wayewar iskanci. Da fatan za ki hankalta ki ji tsoron Allah, ki gyara lamarinki. Duk abin da muke yi muna yi ne domin tanadin lahirar mu ta yi kyau. Allah ya shirya min ku, ya amintar da mu bisa turbar gaskiya. Fadila da jikinta ya sanyi ta amsa da amin. Sai ta yi wa Ami godiya kana ta miƙe ta mata sallama ta tafi. Fahad yana zaune shi kaɗai a falo, sai ya ji kamar ana juya ɗakin. Ya miƙe yana wage-wage sai ya ji an saki wani mugun dariya. Zuciyarsa ya harba, tsoro ya ƙara kama shi, ya ji an ce, in ka kuskura ka ce ka fasa sakin da ka rubuta, wallahi ni zan kashe ka da hannuna. Maza ka kira ƙaninta Abdul ka bashi saƙon ya kai wa iyayenta. Jikin Fahad na rawa ya kira Abdul lokacin da zuwa Fadila kenan, ya sanar masa da ya same shi a gida. Abdul yana zuwa ya faki mota kai tsaye ya faɗa falon gidan, ya samu Fahad zaune da alamar damuwa a fuskar shi. Zama Fahad ya je ya kama hannun Abdul cikin rawar murya ya ce, Abdul, ka taya ni kwashe kayana a gidan nan, wallahi tsoro nake ji. Cike da mamaki Abdul ya ce, tsoron me ya Fahad? Ko dai dan Anti Fadi ta tafi ne kake cewa haka? Ya karasa maganar da zolaya. Bro, ba lokacin wasa ba ne yanzu, da gaske nake, dan Allah ta so mu je. Sai ya kama hannun Abdul yana jin sa suka shiga bedroom ɗinsa. Wardrobe ɗinsa ya buɗe ya shiga ciro kayansa. Abdul ya ga abin da gaske ne, sai ya cire wasa ya taya shi kwashe kayan tas suka zuba a bayan boot ɗin motar Fahad da kuma back seat ɗin motar. Fahad ya dawo falo, Abdul na biye da shi, ya ɗauki fefa da ya rubuta sakin ya ce, wannan ka baiwa Abba in baya nan, ka ba mu Ami. Na gode, mu je ka sauke ni a gida. Zazzaɓi nake ji, ba zan iya tuƙi ba. Jikin Abdul a sanye kamar zai buɗe takardar sai ya fasa suka fita. Haka ya je ya kai Fahad gidansu, ya fakin motar. Kana ya fito ya hau mashin ya sauke shi gidan Fadila, ya shiga ya ɗauki motar sai ya nufi gida. Hankalinsa a tashe. Yana isa gida ya samu Ami a falo, ya je ya zauna saman cushion. Fuskarsa ɗauke da damuwa, ya shiga ba mu Ami labarin komai cike da tashin hankali. Ta ce, Subhanallahi, wai fa ɗin na sani mijin Fadila? Anya Fadila bata masa wani abba kuwa? Allah kaɗai masani Ammi, ga ma fefa da bani ya ce in ba mu Abba, in baya nan in baki. Ya ciro aljihunsa ya miƙa mata. Jikinta na rawa ta amsa ta buɗe ta karanta. A zabure Ami ta miƙe tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikinta a mace ta koma ta zauna cikin sanyin murya ta ce, Abdul, je ka bedroom ɗina ka ɗauko min mayafi da jakata da na aje kan mirror, ka ɗauko min har da key ɗin motata. Dole na je na ga jikin Fahad. Wannan yarinya ta gama tozarta mu. Ta yi magana tana matsar ƙwalla. Haba Ammi, kin san kukan ki dafi ne a gare ta, kuma komai ya zafi maganin sa Allah. Wannan lamarin yana buƙatar bincike.
Ni Abba ma nake ji dan nashi faɗan yafi na kowa. Ni da ɗauko min abin da nace ba son surutu ba. Jiki a sanye ya je ya ɗauko mata. Tashi ta shirya, ta sanya takardar sakin a jaka. Ka ja ƙofar falon in zaka fita, ni zan je na dawo. Daga haka ta fice. Tana isa gidan Hajiya Azumi ta same su a falo. Mahaifiyarsa Fahad Alhaji Ahmad yana yi wa Fahad allura ta jijiya. Sai duk suka gaisa. Ami zama ta yi tare da rafka tagumi. Hajiya Azumi ta ce, "Hajiya, ke ce da safen nan?" "Bari kawai Hajiya, ni sako na gani wanda ya firgita ni, shi yasa na zo na ji tabbaci. Ya jikin nasa?" "Jikin da sauƙi, mu ma ganin sa muka yi da kaya rigi-rigi. Gashi nan tun ɗazu muke tambayar sa dalili, amma shiru ya ki ba mu amsa, sai kuka da yake yi." Ami ta salati ta buɗe jakarta ta miƙa wa mama. "Wannan saƙon ya aiko Abdul gare mu da shi." Mama ta buɗe takardar ta karanta. Dafe ƙirji ta tana sallallami, miƙa wa Abban Fahad ta, ya amsa shi ma ya karanta. Duban sa ya mayar wajen Fahad rai ɓace. "Me ya faru a tsakaninku da har ya kawo saki? Wai kana da hankali kuwa? Mu za ka watsa wa ƙasa a ido? Alhaji, a yi haƙuri, a bi shi a hankali. Ni wallahi na san matsalar daga Fadila ce, kan ran kuma ya ɓaci." Ami ta yi wannan maganar. "Hajiya, ki bar shi ya faɗa. Ya faɗa mana dalilin sakin tukunna. Ai abu bai yiwuwa sai da hujja." Mama ta ce haka. "Abba, dan Allah ku rabu da ni, ba zan iya zama da Fadila ba. Na riga na sake ta, ku yafe min. Dan da in zauna da ita gwara na ga mutuwa ta a gaban ku." Ya ƙarasa da matsanancin kuka. Jikinsu ya yi sanyi ƙalau, hankalinsu ya matuƙar tashi. Shiru suka yi suna tunanin wannan sarƙaƙiyar. Daga bisani Abba ya kama shi ya kai shi ɗakin sai ya sanya masa drip tare da allurar bacci. Sai ya fito ya nufi asibitin Barau Dikko inda yake aiki. Na Sami suka zauna suna tattaunawa. Ba ita ta bar gidan ba sai bayan sallar azahar. Abuja. Fadila sai misalin ƙarfe 10 saura ta isa Abuja. Cikin asibiti ta tsaya ta yi fakin motar ta tare da kiran wani security ta miƙa masa key ɗin mota. "Gashi, ka kai min gida. Esther ta kwashe kayana ta sa min su a ɗaki. Direba na ya wanke min motar, sai ya baka key ɗayar motar Range Rover ka kawo min nan, sai ka aje min key ɗin a ofis. Ko da bana ciki ka aje mani." Ya amsa cikin girmamawa. 2K ta bashi ya amsa yana mata godiya. Sai ta wuce shi tana tafiya cikin takun ƙasaita. Da Dr. Bilal ta ci karo a hanya suka tsaya suna kallon juna. Fadila ta saki murmushi tare da ɗage girarta. "Hey Dr. Bilal, ya aiki?" Cikin sakin fuska ya amsa mata. Daga haka ta juya ta ci gaba da tafiya cikin sauya salon taku tana girgiza dukkan sassan jikinta, kuma gangan ta yi haka don ta nuna masa kwalelan shi. Nan take kwaɗayin Dr. Bilal ya motsa ya haɗiye miyau ya ci gaba da kallonta kamar ya samu TV. "Inda rai da rabo wata rana za mu haɗu." Furucin da yake nan a zuciyarsa sai ya kaɗa kai ya wuce ciki, cike da sake-saken samun mafita akan ta yaya haƙarsa za ta cimma ruwa a kanta. Ofis ɗinta ta buɗe ta shiga, ƙamshi ya daki hancinta, komai yana a gyare tsaf kamar tana ciki, komai yana a mazauninsa. Murmushi ta ta sake juya akalarta ta nufi wurin Imran.
Tun shigowarta wurin ƙamshinta ya soma yi masa iso duk ya ƙagu da ta shigo. Yanzu ne yake ƙara jin lallai ya yi kewarta sosai. Dr. Farida ta isa ɗakin ta same shi yana zaune, lallausar murmushi ta sakar masa, sai ta je ta shafa gefen kumatunsa. "My patient, ya jikinka? Na yi matuƙar kewarka. Hope kana ta samun lafiya." Imran ya mayar mata da murmushi yana limshe ido. Fadila ta ja kujera ta zauna suna fuskantar juna. Shi dai Imran mamakin shigarta yake yi tare da kyamatar hakan a zuciyarsa. Duk yanda ya kai ga ganin kyawun halayyarsa, wannan kawai yasa ya soma yi mata kallon mara natsuwa. Har ya fara rayawa a ransa ko shine dalilin ne yasa aka fara zargin su. Da nan ta shiga yi a waya, shi kuma na ta kallonta tare da karanta duk motsinta. Jikinta ya bata ana kallonta sai ta ɗago kai. Karab suka haɗa ido. Kallon kallo suka yi ma juna suka shiga wani babi wanda ba su san sun shiga ba. Duk suna kisima wani abu a zuciyarsu. Dr. Fadila ta soma shagala da kallonsa tana jin farin ciki a zuciyarta yanda Imran ya yi ƙiba ya ƙara kyau fiye da da. Yanzu ne asalin kyawunsa ya bayyana. Imran ya kaura kansa gefe, zuciyarsa ta shiga harbawa, ya soma jin wani irin baƙon lamari. Tsaki ya ja a ransa sai ya yi saurin kawar da tunanin. Jikin Fadila a sanye ta miƙe tana kallonsa. "Na yi kewarka brother sosai, na ka ƙara ƙiba, ashe duk rikicin da kake min a waya don ka hana ni kwanciyar hankali ne ko?" Sai ta ja hancinsa tare da shafa gefen kumatunsa. Kallonta Imran yayi suna kallon juna cikin ido, limshe masa ido ta ta buɗe sai ta hura masa iska a ido ta bakinta, sai ta fice daga ɗakin tana murmushi. Shi ma murmushi ya tare da raka bayanta da kallo sai ya girgiza kai. "Wannan yarinyar ba kya ji, na tabbatar da kin san na dawo hayyacina ko kusa da ni ba za ki isa ki zo ba, mara kunya kawai." Abin da iya furtawa kenan. Ya gyara kwanciyar, zuciyarsa tana wani irin harbawa. Kuzaimatu da ke gefe ta murmusa ta ce, "Dan uwa, na lura cikin lokaci kaɗan ka saba da lamarin Dr. Fadila." Murmushi yayi, "Kuma na tsane ta ba saboda mugun shigar da take yi. Hakan yana sanya ina mata wani kallo na rashin natsuwa." Murmushi kawai ce bata ce masa komai ba.
Yauwa, Anti Kuzaima, yaushe ne zan bar gidan nan? Wallahi na gaji da wannan zaman. In lokacin barin ka yayi, zaka bar shi, ka ƙara haƙuri saura kaɗan, ka dage da addu'a akan lamarin ya zo mana cikin sauƙi, domin tabbas komai ya kusa bayyana. Daga haka ta masa sallama ta wuce. Dr. Fadila kusan yini ta a asibiti, sai bayan sallar la'asar ta samu kanta, don yau ta gana da marasa lafiya sosai. Akwai wayanda sun ƙi yarda kowa ya duba su, sai da ta dawo suka zo. Gida ta wuce ta shiga toilet ta watsa ruwa, kana ta fito ta sanya kaya marasa nauyi. Abincin ta fara ci, kana ta jawo wayarta ta shiga kiran Fahad. Ta kira shi ya kai sau 5 bai ɗaga ba, daga bisani da ta kuma kira a kashe. Ta kira Ami, ita ma bata ɗauka ba har sau 2. Can ta kira Abdul, shi ma ya ƙi ɗauka don haushinta take yake ji yanzu. Kausar ma bata ɗauka ba, ta kira Mama da Aliya, duk basu ɗauka ba, sai abin ya soma bata tsoro. Ko wani abin ne ya faru, anya lafiya kuwa? Ta ce a ranta. Haka ta haƙura ta ajiye wayar a gefe ta ci gaba da kallon TV, zuciyarta tana mata sake-sake. Har dare babu wanda ya kira ta. A zuwa yanzu ta tabbatar da sun ga miss call ɗinta. Kiran Ami ta kuma yi, sai ta yi mata rejecting. Ta kuma kiran Abdul ma bai ɗaga ba, sai ta yanke shawarar kiran Abba, shi ma ta kira bai ɗauka ba. Cikin damuwa ta haƙura da niyyar in gari ya waye, in har ta kira ba su ɗauka ba, za ta bi jirgin safe ta je ta ji meye matsalar. Garin Kaduna, Abba ya dawo bayan sallar Isha'i. Sai da ya kammala komai ya natsa, sai Ammi ta gabatar masa da abinci. Ya ci, sannan suka dawo falo ta shiga bashi labarin abin da ya faru tare da nuna masa takardar sakin. Abba ba ƙaramin kaɗuwa ya ba, ya shiga jero salati. Kin gani ba? Wato Fadila abin da za ta saka mana da shi kenan. Lallai ta cika mara mutunci. Ni za ta wulaƙanta? To ki shaida ni Umar na cire Fadila daga cikin ahalina, ba ta ba mu. Kar ta sake tako kafar ta gidan nan. Na sallama wa duniya ita. Ki sanar mata kafin ta kai ga zuwa min gida. Ya miƙe a fusace ya fita farfajiyar gidan. Gargaɗi ya yi wa mai gadi akan ko Fadila ta zo, kar ya bar ta ta shigo masa gida. In ba haka ba zai rasa aikinta. Cikin tashin hankali Ami ta miƙe, bata taɓa zaton hukuncin da Abba zai ɗauka kenan ba. Ta yi tunanin zai fara kiran Fadila ta zo a haɗu duka, a bincika inda barakar da take domin a ɗinke shi a gyara auren. Ami ɗaki ta wuce, ta faɗa gado tare da rushewa da kuka. Ta san tun da Abba ya furta wannan magana to fa ba zai taɓa canza ta ba. A haka barci ya ɗauke ta tana tunanin halin da ɗiyarta za ta shiga. Washe gari, Abuja. Fadila ta shirya tsaf cikin shigar riga da zani rafa na atamfa. Ta sanya brown ɗin hijabi sannan ta fito duk jikinta ba daɗi. Mota ta shiga, direba ya sauke ta a filin jirgin ƙasa. Ko wurin Imran bata biya ba domin jirgin ƙarfe 7 za ta bi, don tana so ta dawo da wuri, ba kwana za ta yi ba. Ta siya tiket ta shiga jirgi sai Kaduna. Kaduna. Ƙarfe 9 saura kwata suka isa, da yake jirgin yana sauri. Taxi ta tara bai zame da ita ko ina ba sai ƙofar gidansu. Ta biya shi kana ya wuce, ita kuma ta je jikin gate ta shiga bugawa. Mai gadi ya buɗe, yana ganin ta ya fito gyara tsayuwa a bakin gate ɗin ya ce, "Hajiya, Alhaji ya ce kar na barki ki shiga, dan Allah ki yi haƙuri ki tafi, kar ki sa na rasa aiki na." Ido waje ta zaro saboda mamaki, ni da ganin mahaifina gidan mahaifina za a ce kar na shiga, wannan wani irin zunubi na aikata haka, ta ce a ranta. A fili kuma ta ce tare da buɗe masa ido, "Wallahi zan maka rashin mutunci, ka buɗe gate na shiga, in ba haka ba sai na wulaƙanta ka. Ni da gidan ubana zaka ce ba zan shiga ba, kai har ka isa kana gaya min magana haka?" Sai ta bangaje shi ta tura ƙofar gate ɗin da ƙarfi, ji kake garam ta kutsa kai ciki. Mai gadi ya biyo bayanta tare da shan gabanta suka fara musayar magana. Masifa yake zuba mata akan sai ta fita. Wanke shi da mari ta shiga zagin sa, ita bata san ta iya zagi ba sai yau. Hayaniyarsu shine ya tado duk mutanen gidan. Abdul ne ya fara fitowa shi da ɗakin sa ke waje. Sai Ami ta fito domin tana kicin tana haɗa masu breakfast. Cirko-cirko suka yi, Fadila saboda baƙin ciki ta fara kuka ta isa wurin Ami. "Ami, ta yaya zai hana ni shigowa? Ni da gidan ubana, me na aikata da za a hukunta ni haka? Wai dan Allah me yake faruwa ne? Laifin me nayi muku da duk kuka ki ɗaukar wayata? Kun sa na kwana cikin tashin hankali da jimami. A iya sani na na bar ku lafiya, na yi tunanin akwai abin da ke faruwa. Wannan dalilin ya sa na bar Abuja da sassafe na taho don jin me yake faruwa." "Ubanki shine yake faruwa. Ni zaki wulaƙanta? Maza ki fice min a gida kafin in yi ƙasa-ƙasa da ke, mara mutunci." Abba ya wannan maganar lokaci lokaci ɗaya da yake fitowa. Duk suka juya kallon su ga Abba. Ami dai banda kwalla babu abin da ta iya furtawa. Abdul shi ma idonsa ya yi ja don bai da labarin wannan hukuncin da Abba ya yanke sai yanzu da yake ji. "Za ki fita ko sai na kira 'yan sanda sun fitar min da ke? Da haihuwar ki gwara barin ki Fadila, ni za ki wulaƙanta? To ki sani na riga na tsane ki daga cikin ahalina, ki je ki nemi wasu iyayen, na sallama wa duniya ke." Wani irin ihun Fadila ta saki, "Abba, me na yi maka haka da na cancanci wannan hukuncin? Ami, kina jin Abba ya zo mana da bakon lamari, yanzu ina zani? Ban da wanda suka fi ku, ku ne iyayena, duk abin da na muku ban cancanci wannan hukuncin ba. Dan Allah kar ku yanke min hukunci cikin rashin sani."
Abba ya zo bincike ta, ya kifa mata wani irin mari sai da bakinta ya fashe. Tunda kika yi sanadin da Fahad ya sake ki, kika musguna masa, gashi can a gida yana kwance ba lafiya. Auren wata guda da yinsa amma kin kashe shi. Fadila, kin tozarta mu, don haka ki je, na yafe ki. Maza ki ɓace min da gani, shashasha mara tarbiyya. Ya juya wurin Ammi, wannan tarbiyyar ki ne, ga irin abin da ta jawo mana. Ammi cikin kwata ce, ta yaya zaka ce haka? Tarbiyyar mu dai, domin ni dai taurin kai ne ai a wurinka ta gada, kuma wannan hukuncin da ka yanke san bai dace ba. Fadila yar mu ce kuma ba za mu taɓa sauyawa tuwo suna ba. Duk laifin da ta mana bai kamata mu yanke mata wannan hukuncin ba. In kai baka son ta, to ni ina son ta, kuma ni ce na san zafin ta, na ɗauki cikin ta wata 9 na ciwon naƙudar ta zo duniya. Fadila ko ta kashe ina son ta a haka, sai dai in kyamaci halinta. Don haka babu inda za ta je, don mu ne tushenta. Ta ƙarasa da kuka. Hindatu, haka kika ce ko? To lallai ki sani in har Fadila za ta ci gaba da zama da mu, to fa a bakin aurenki. Wani irin tashin hankali suka ƙara shiga, Abdul ya fashe da kuka ya je gaban Fadila ya tsaya. Don Allah Anti Fadila, ki tafi. Tunda nake ban taɓa ganin sa'in sa tsakanin Abba da Ami ba irin na yau. Don Allah kar ki raba mu da farin ciki. Ki tafi, ki tafi. Allah yana tare da ke, wata rana da kanshi Abba zai neme ki. Don Allah ki tafi. Sai durƙushe a gabanta yana wani irin kuka mai fidda amo. Ami mutuwar tsaye ta bata iya furta komai ba face hawaye da yake malala a kuncinta. Mai gadi koma ya bakin gate yana kwalla, tunda yake bai taba jin suna sa'insa ba, amma yau an waye gari da mummunar tashin hankali. A da ya shiga jerowa don samun wanzuwar zaman lafiya a tsakaninsu. Fadila murmushin takaici ta yi, hawaye na zuba a kuncinta, ta isa gaban Ammi. Ki yi haƙuri, zan tafi. A duk inda nake ina buƙatar addu'a ki, domin albarkar ki kawai nake nema. Ku yafe min ɓacin ran da na saka ku akan abin daban da masaniya. Insha Allah ba zan waiwaye ku ba. Ami, zan tafi, ki nema min gafara a wurin Allah akan zunubin da na aikata muku. Hakika ina cikin ruɗani. Sai ta juya ta fita gidan da gudu tana kuka. Abba juya ya da bayansa ya shiga falo yana goge kwalla da ya zuba masa, amma duk da haka zuciyarsa bai karaya ba akan hukuncin da ya yanke mata. Ami kuka take mai sauti tana kiran sunan Allah. Abdul kama ta ya shigar da ita falo ya ajiye ta saman kushin. Ya ɗaura kansa bisa cinyarta yana kuka mai tsima zuciya. Tunda yake bai taɓa ganin tashin hankali irin na yau ba. Fadila tana fita ta daidaita natsuwarta ta sanya baƙin tabarau. Mashin ta tare ta yi masa kwatancen gidan su Fahad. Suna isa ta ce ya jira ta ta shiga gidan. Tun a farfajiyar gidan take kwala ma Fahad kira, Hajiya Azumi ta leko, tana ganin ta ta sanya a ƙofar falo ki. Fahad yana jin muryar Fadila ya toshe kunnuwansa, ya soma kuka yana dukan bangon ɗakinsa. In ta ambaci sunansa, ji yake kamar za ta tarwatsa masa kai. Ya Fahad, me na yi maka ne da na cancanci saki a gunka? Me yasa za ka yi silar raba ni da iyayena? In wani laifi na yi maka, ka gaya min na baka haƙuri. Don Allah ka mai da aurenmu. Sai ta durƙushe tana kuka. Mama kiran mai gadi ta a waya ta bashi umarnin da ya fitar da ita waje saboda kar ta karasa mata yaro. Ita ta yi farin ciki da ya sake ta, dan ƙila da sai dai su ga gawarsa ta kashe shi da baƙin ciki. A cewar ta. Mai gadi ya cika umarnin mama, ya yi ma Fadila magana tare da nuna mata hanyar gate. Guntun murmushi ta wanda ya fi kuka ciwo, ta miƙe tare da share hawayenta. Ba komai, Allah yana nan kuma yana gani, shine zai min maganin komai. Daga haka sai ta fice ta hau mashin ya kai ta filin jirgin ƙasa, ta biya shi kuɗinsa, kana ta shiga jirgi. Ƙarfe 10:05 jirgin ya tashi. To masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment.